Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 46. Saraki, na furta cikin sanyin kuka. Sori, jawo mu je mu kammala aikin lada. Ko kin manta waƙan nan da wani bawan Allah ke yi akan lada irin na aure? Ya ce komi mace ta yi wa mijinta lada ne, balle idan dare ya tsala aka kama bautar Allah. Saraki, wai haka kake? Gimbiya, ke zan yi wa wannan tambayar. Shin dama haka miskilan mata suke da abubuwan ban mamaki? Ture shi dai, ya janyo ni muka nufi ɗakin shi. Muna shiga ya kashe wutar ɗakin, duhu ya mamaye ko ina. Janye toyel ɗin da muka ɗauraye, fatar jikinmu ya mannu da juna. Na durƙushe, ya ɗaga ni zuwa kan gado. Daga nan fa labarin da nake karanta tare da wanda Fanta ta sanar da ni ya zo kaina. Na kira sunan mama har muryata ta dashe. Hakika duk wanda ya ce rayuwar aure abu ne mai sauƙi, tabbas bai shigo fagen ba ne. Hakika na yaba Sa'ad, domin ya bani kula duk da na nuna bana so, amma bai ƙyale ni ba, har sai da ya ga na samu sauƙin zafin da nake ji. Ya fito ya banni cikin ruwan zafi. Sanda na fito na samu wata rigar bacci a ajiye a gefen gado. Na saka, na ɗauki bargo na koma kan kujera na kwanta. Don ba zan iya kwanciya a kan gadon ba, saboda yadda na ga ya ɓaci. Sai mamaki nake a raina, wai ina da shekaru amma hakan ta faru. Ni kam tunanina sai yara masu ƙananan shekaru jini ke fita a gamuwarsu ta farko da miji. Tuno abin da na ji lokaci kaɗan da ya wuce ya sa tsigar jikina tashi. Na ja bargo na rufe har kaina ruf, ina jin sanyi na son kawo min ziyara. Bisa alamu zazzaɓi ke son kama ni. Ko ma meye za a ji kam, dan jiki ya canza, an shiga sabuwar rayuwa da bai saba shiga ba. A gaskiya mata na ganin rayuwa daga wannan sai wannan. Kuma a haka Allah fifita maza a kansu, suke da iko da 'ya'ya tare da jagorancin gida. Sai dai mu ma ɗin bai bar mu ba, domin ya ba mu matsayi mai daraja ga 'ya'yanmu. Hakika Allah mai cikakken iko ne ga dukkanin komai. Gyara kwanciyata nan ina ci gaba da nazarto lamuran Ubangiji Almusawwiru. Sama sama nake jin kai kawon Sa'ad da alamu gadon yake gyarawa har bacci ya ɗauke ni. Kiran sallan farko na farka, na gani manne a jikin shi akan gado. Na motsa zan zara jikina sake rungume ni. Lamo ne ina shakar kamshin turarensa na signature. Na tura hanci na Ahmad tashi ina shako kamshin roll on ɗin shi. Yana son kamshi, na ambata cikin raina. Na miƙa kaina zuwa kunnen shi na ce, "Saraki, tashi mu yi harama sallah." Ɗaga ni cake zuwa saman shi. Ya kalle ni cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba, na kawo da fuska. Sai ya janyo ni yana kwantar da ni sosai a jikinsa. Ya lalabi kunne na ce, "Mu ƙara kin ji gimbiya, please." Wani zabura ne ya juya ni zuwa ƙasan shi tare da kulle min baki da nashi. Yana ji ina gani ya hana ni magana. Ya so sarrafa ni, lamarin da na kasa mara masa baya kamar daren jiya. Sabida har cikin raina ina jin abin ya fitar min a rai. Doya da na so juriya kada kukan da nake fito fili, kasawa nai. Dan ganin idan na ci gaba da ɓoyewa Sa'ad ba zai gane juriya nake yi ba. Sai dai abin mamaki, fitowar kukan na sai na ga kamar ma na ƙara masa ƙaimi ne. Domin wata zabura na ga ya soma tare da ya mutsa ni kamar wadda ta gama sanin lamarin. Ai ban san sanda na soma ihu da ƙarfi ba, duk da muryata ba ta fita sosai. Ganin yana shirin yi min illa na dage na manna kunnensa cizo. Ya saki razananniyar ƙara tare da soma rage abin da yake yi, zuwa yi a hankali. Ba da jimawa ba shi ma ya tsaya cak. Sai har ba halittun mu ke yi a tare. Na ƙanƙame shi ina sauke ajiyar zuciya. Shi kam numfashi yake fitarwa da ƙarfi a cikin kunnena, lamarin da ya haifar min shiga sabon yanayi. Jin yana shirin komawa ruwa sakamakon jikina da ya nuna son hakan, sai na sake fashewa da kuka, don har cikin zuciyata bana muradin lamarin. Jikina ne kawai yake so. Bisa alamu shine zai kai ni ya baro a hannun Sa'ad. Yana sauraron abin da yake yi don in yi shiru, amma na ƙi daina kukan. Can ƙasan maƙoshi na jiyo maganar shi. "Diya, ki yi haƙuri na ƙarasa samun gamsuwa. Wallahi idan kika bar ni haka da matsala." Shi kenan na mutu mamana, ba zai iya riƙe miki amanar ba. Na faɗa cikin gunjin kuka. Dariya na ji yayi a cikin kunne na. Na yi miƙa tare da sake rungume shi da kyau ina ƙara sautin kukan. Kin gani? Kin gani ko? Ke kanki kina son ƙarin. Ki bari mu samu nutsuwa, na miki alƙawarin barin ki ki huta na wasu kwanaki. Ba zan iya ba ne Saraki, ka tausaya min. Idan na barki a wannan halin tabbas za ki cutu. Amma idan kika daina yin kukan muka samu nutsuwa tare za ki yi ta gode min. Shiru ne saboda yadda nake jin kaina na sarawa.
Gana haka ya bashi damar soma shafa min inda ya san dole na bashi dama ya kammala abin da ya sa kan shi. A haka hakan ce ta kasance, jikina ya jagorar wahalar da ni. Dan Sa'ad bai bari na sami yancin hutu ba, sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa da yake ambatar mana. Ya zare jikin shi ya koma gefe ya rigingine tare da sauke hannun shi akan kirjina, yana ci gaba da matsawa a hankali. Tura hannun shi ne na juya baya, hawa yana zubowa a fuskata kamar an buɗe famfo. Shi kuma ya rungume ni yana ambaton wasu kalamai masu nauyin bayyanawa. Sa'ad, lokacin sallah fa, na tuna masa jan an kammala sallah asuba. Gimbiya, ba ma sa kai sunan sarakin? Tura baki ne kamar yana kallo na. Ok, to tashi mu je in taimaka miki. Tafi ka tara ruwan tukunna. Saki na ya bayan ya sauke min sumba a wuya. Ina jin shigarsa bayan na sauka a hankali, na ɗaura tawul ɗin da na gani a je a gefen kujera. Na fice ina ɗingishi, don ko daren jiya ban ji wurin ya yi min zafin da nake ji yanzu ba. Sosai na daure na gasa wurin, na tsarkake jikina tare da tara ruwa masu zafi, na shiga na limi a ciki. Motsin buɗe ƙofa ya sa na buɗe idanuna da suke a kulle. Kallon juna muke ido cikin ido, har ya iso ya sa hannunsa a cikin ruwan, ya cire da sauri yana zara idanu. Murmushi ne, na mai da idanuna yadda suke kafin shigowarsa, wato a kulle. Gimbiya, ruwan nan ba za su illata miki fata ba? Da kai na amsa da alamun eh. To fito haka nan mai jam'i. Dainawa da ban yi sallar asuba ba ne yasa na fitowa a hanzarce, na ɗaura tawul mai girma, na sunkuya na ɗaura alaula, zan fice ya riƙo kafaɗata, na kalle shi kaɗan ina turo baki. Murmushi mai sauti yayi, na janye jikina tare da ficewa, ya rufo min baya yana magana ciki-ciki, wanda san ban jiyo me yake cewa ba. Bayan mun idar da sallah na gaida shi kamar yadda ya wajaba a gare ni. Na miƙe zuwa gaban madubi na cire doguwar rigar da na saka, na sake ɗaura towel. Sai mamakin kaina nake yadda nake ta yin abubuwa a gaban Sa'ad bana ko jin kunya daga zamowar mu abu ɗaya. Lallai ya tabbata ya rage min kunyar da yake cewa zai rage min. Saukar hannun shi a gadon bayana ya sa na ja ajiyar zuciya tare da kallon shi ta cikin madubin ina marairaice fuska. Relax Gimbiya, ba zan sake ba ai. Na ɗau alƙawarin barin ki ki samu hutu kafin mu sake goge raini. Harara na cilla masa. Ya kwanto fuskarsa a bayana yana sake faɗin, Allah ina da cika alƙawari Gimbiya. Zan ɗaga miki ƙafa ki huta, saboda bana son na zame miki kamar dodo. So nake daga na ce kule ki amsa da cas. Sai mu raya sunnar kamar mu kaɗai Allah ya zaɓa ya cika mana jin daɗin duniyar. Lotion Loving Care na ɗauko, na so ma shafa a hannayena saboda zantukan nasa ba sa buƙatar amsa. Ya amshi lotion ɗin tare da janye towel ɗin, da ya saurin ɗora hannayena akan ƙirjina. Sai ya ƙyalƙyale da dariya, ni kuma na turo baki ina kallon yadda harshensa ke kaɗawa. Hannu ya kawo yana shafa bakina yana cewa, to ai ke ce Gimbiya da abin dariya. Shi in tambaye ki, wani dare ne jemage bai gani ba? Na ranar mutuwar shi. Na amsa masa cikin tsare gira. Haka ne, yanzu dai ki cire hannayen naki na shafa miki mai a wurin. Shafa min a baya kawai ya isa. A'a, ni duk jiki zan shafa miki wallahi. Dan Allah Saraki, ka tafi ka banna na shirya, kaga bacci yana damuna. Shikenan na barki, amma ba zan fita ba, saboda ina son duba ki ko kin ji ciwo. Likita ne kai? A'a, amma dai na san abubuwa game da lafiyar jiki. Juya kai ne, ya mintsili gefen cikina, hakan ya sa na kalle shi. Sai ya nuna min kunnen shi, na tsira wurin ido, fuska tana canza zuwa kalar tausayi. Hango cizon da na masa har ya fasa wurin. Ina alfahari da wannan cizon Gimbiya, ya faɗa a cikin raɗa. Sorry Saraki, kai ne baka gane juriyar da na yi ba. Na fa gane Gimbiya, kawai na kasa ƙyale ki ne, saboda kina da wani sirri na daban wanda ban san yadda zan miki ki gane ba. To ni dai ƙyale ni in suturta jikina. Bakin gado ya koma ya tsira min ido. Ban kula shi ba, na kammala shafa mai na yi makeup sosai duk da bai dame ni ba. Amma zamana da Hajiya ya gana na soma son kwalliya, domin a kwanaki 3 nan tana ɓata lokaci wurin yi min kwalliya. Na san koya min take da wayo. Murmushi ne ya kubce min, na miƙe na saka gown ina fesa turare, ya taso ya soma kici-kicin cire rigar. Lafiya Saraki? Dole idan ina gida English wear zaki riƙa saka min, su ma ban da shigar riga da wando. Baki na buɗe, ya tsare gira, sai na janye jikina na koma gefe. Na cire rigar tare da saka kala wanda yake muradi. Sai da ya tabbatar na kammala sakawa, sannan ya ce biki sa turaren mata ba. Kallon humran da yake nuna nai, na ya mutsa fuska. Sabida bayanin da na tuno wanda Hajiya ya ga na taimun, na cewar kada in saka shi idan ba zan yi aikin lada ba. Shi yasa ko da wasa ban buɗe shi ba, har sai na kammala zama 'yar gari a harkar, domin Fanta ta sanar min da aikin shi ba mai sauƙi ba ne.
Kicikicin buɗe roba ya soma yi, na riƙe hannunsa ya dakata, sai na girgiza masa kai, ya kawo bakina cizo na ja da baya, sai ya yi dariya, sannan ya ɗauko wata roba ya buɗe. Ya shaƙi ƙamshin yana faɗin, tabbas idan ba zan fita ko ina ba ni ma zan riƙa sa humrar nan kina shaƙar ƙamshinta a jikina. A'a, wanda zan saka ma ya wadace mu Saraki. Na ƙi wayan gimbiya, salon ki haukata nake koma gefe kina yi min dariya ko? Murmushi kawai ne, na koma gefen gado na zauna. Sai na ga ya fita da sauri, bai jima ba ya dawo riƙe da first aid box. Ya hau kan gadon ya buɗe, na tsira masa ido ina kallon magunguna kala-kala kamar wani hamshakin likita. Ballo wanda ya kamata in sha ya miƙo min tare da nuna min robar ruwa. Ban Musa masa ba na amsa, sai dai ban sha ba na riƙe su gam a hannu. Oh, sorry, bari in haɗo miki tea, sai ki soma sha kafin ki sha maganin. Lamshe ido na nai. Yana fita na ɗauko fresh milk da ke gefen durowar gado na sha kaɗan, sannan na sha maganin. Na miƙe ina saita tafiya ta cikin dariya. A kicin na same shi yana ta fifita tea ɗin. Na haɗe hannayena ina kallon shi. Ya saka min murmushi, ya iso yana manna min kiss a kumatu, sannan ya koma ya ci gaba da abin da yake. Kai za ka sha Saraki, don na sha fresh milk. Baki isa ba gimbiya, sai kin sha ko in karya alkawarin da na yi. Dariya ce ta kubce min gani yana kwaikwayon muryata. Masha Allah, wallahi Khadijatu walwalaki tana ƙara miki cikar haiba, amma kina gaba da ita. Saraki kenan, kai dai magana ba ta maka wuya. Eh fa, saboda an halarci baki ne don yi magana. Kin ga rashin bashi haƙƙin shi kuma cutarwa ne. Juya na na bar wurin, ya biyo ni yana cewa mu je na shayar da ke. Ga bebi ko? Kin wuce bebi ma gimbiya. Tsayawa ne na tsira masa ido, ya ɗaga min gira. Yes gimbiya, kin wuce bebi wurin baki kulawa, domin ke ce damuwata. Ware idanuna ne cike da mamakin jin kalaman shi na ƙarshe. Ya jinjina min kai alamun tabbatarwa. Ya sake cewa Khadijatu, wallahi ke ce damuwata. Domin tun ranar da na ɗora idanuna akan ki nake cikin matsala. Ban samu nutsuwa ba kuma sai daren jiya. Inda kika tabbatar min da ke ɗin ta daban ce, mai tarbiyya da ta sha bamban da na sauran mata. Ba zan iya kwatanta miki farin cikin da nake ciki ba gimbiya. Allah dai ya ta sa miki albarka a lamuranki tare da zuri'arki. Amin, na gode Saraki. Ni ke da godiya gimbiya. Sannan na ƙara jin matsayin mama ya sake hawa a raina. Da haƙiƙa na jinjina mata na wannan namijin ƙoƙarin da ta yi, na ganin martaba mai tarin kyawu irin ki ta kawo shi har gidan mijinta lafiya lau. Abin da ya wuya kenan ga mafi akasarin mata, musamman kyawawa, domin suna takama da kyawunsu, su watsar da martabarsu ga mazaje masu nera. Ya Allah ka shirya da masu wannan hali su gane martabar nan tasu dai ɗaya ce, idan ta kubce ta kubce kenan. Amin Saraki, Allah ya ƙara shirya mu. Amin. Yinin ranar na yi shi ne cikin tattalin Sa'ad, domin kula da ya riƙa bani sai nake ganin kamar babu macen da ta kai ni dacen abokin rayuwa. Sai dai fa ina shan rashin kunya, don ina kau da kai har na soma maida masa amsa da martani. Dama hakan yake so, sai ya ƙara ƙaimi. Hakika na samu sama da abin da nake karanta a littafai, kuma na tabbatar addu'a mama ce ta karɓu, na samu abokin rayuwa mai tattali na. Da yamma Fanta da Biba suka zo yi min sallama, don washe gari za su yi asubanci. Sanda suka iso muna zaune a falo, ya takura ni da wasanni. Ga shi na gaji, amma na kasa nuna masa. Saboda yadda na fahimci yana jin daɗin nishaɗin taɓa ni, musamman ma ƙirjina. A haka muka jiyo ƙara sanarwar izinin shigowa. Shi ne ya tafi ya buɗe, ni kuma na lafiya a kushin ina limshe ido, saboda ban kawo baƙin masu shigowa ba ne. Dan na ji ya ba da saƙon a zo mana da kayan marmari. Sallama su na jiyo a kaina, na buɗe ido da sauri, su ko suka kwashe da dariya. Fanta har da riƙe ciki. Kallon inda Sa'ad ke tsaye ne, ya zunkuɗa kafaɗa alamun babu ruwan shi. Sai na miƙe ina jan rigata da iyakacin ta cinya. Hijab Biba ta cire tana jefo min, na cafe tare da zirawa, sannan na dube su cike da murna. Muka gaisa na wuce da su ɗakin da ban taɓa shiga ba sai lokacin, amma sai na gan shi fes. Muna shiga Fanta ta soma yi min sharri. Ban kula ta ba saboda ban san me zan ce ba. Bintu ce ta soma kare min, Biba na dariya. Na ji daɗin ganin su, don mun sha hira, har sai da aka yi sallah magariba sannan suka yi haramar tafiya. Sai lokacin na waiwayi Sa'ad. Na same shi zaune a tsakiyar gado yana latsa sistem da alama aiki yake. Cak ya tsaya yana zubo min ido. Na ɓata rai ina cewa sarkin kallo kamar ɗan daji. Dariya ya fashe da ita yana cewa kin rama kenan ko gimbiya. Za su tafi. Na kau da zancen domin na san halin surutunsa. Yana iya tsare ni da taɗi, Fanta ta samu abin kamawa. Ok, buɗe durowa can akwai kuɗi, ki ɗaukan muku 200,000 sai su raba, amma ban da aminiyarmu. Murmushi ne, Na buɗe na ɗauko, yana juyawa ban yi aune ba na ji na a ƙirjin shi. Saraki, ka bari su tafi mana. Kada ka dagula min lissafi su gane, musamman uwar sharhin can Fanta. Kiss kawai zaki min, na minti 2 kawai sai ki tafi. Dan na san sai na bi sahunki tunda sashin momi za ku tafi. Ban Musa masa ba, na yi masa abin da ya nema. Sannan ya bani hanya na fito. Ya rufo min baya suka yi sallama ya koma. Mu kuma muka nufi sassan momi. Dab da za mu shiga Fanta ta zo kunne na ta ce, na fa gane komai aminiyata. Shiru kawai ne don kada na baki kunya a gabansu. Amma kin yi ƙoƙari. Dan ni ban iya tafiya mai tsayin wannan ba balle magana. Sauri ne na cimma su Biba na amshi jakar hannunta na saka mata kuɗin. Za ta yi magana na ɗaga mata hannu. Ta kalli su Binta tana sanar da su suka yi godiya. Na murmusa tare da shigewa falo da sauri, hango Fanta tana shirin ritsa ni. Momi da wata hajiya muka samu a falon. Sunkuya ne na gaishe su. Su ma haka su Fantan suka yi, amma hajiya ce kawai ta amsa. Momi kan kallon banza take sauke min. Na yi kamar ban gani ba. Na miƙe zan bar wurin, sai dai maganar ƙawar momin ta dakatar da ni. Hajiya Rashida, da alamu wannan mai kama da Larabawa ce surukar tamu. Kai masha Allah, abu ya yi kyau. Hakika yaro na Sa'ad ya yi dace da ɗiya ta gari, ‘yar gidan mutunci, mai halin girma. A gaskiya na taya ki murnar samun wannan iri a gidanki. Bisa alamu ma sun gama zama abu ɗaya, don ga ƙyallen amarci na manna a goshinta. Kai masha Allah. Dogon tsaki momi ta ja tare da miƙewa a fusace, ta janyo kafaɗata, na kalle ta kaɗan na kau da kai gefe. Magana ta soma min cikin hargagi idanunta a kulle, saboda za ta karta min rashin mutunci ido da kunya ta kalle ni. Hajiya Gamba, ki yi min shiru da wannan zantukan banzan. Duk abin da kika ambata haka mafi akasarin 'ya'yan gaba da Fatiha suke. Dan bincike ya nuna sun fi 'ya'yan sunna nagarta, amma dai bakin fentin nan nasu na nan manne da su na rashin asali. Hajiya Rashida, me kike nufi da kalamanki ga surkarki? Mara asali ba za ta taɓa zama surkata ba. Lokaci nake jina ya sake ta, ta tafi can wurin danginta na gidan marayu. Hajiya, kina nufin wannan managarciyar yarinya ba ta da asali? Shine dalilin liƙa wa Sa'ad aurenta? Ban jira amsar momi ba na shige ɗakin su Murjana, domin na hasko an shirya zantukan ne don a tozarta ni a idanun su Bintu, wanda ba su san komai ba game da asalina. Ina jiyo tambayoyinsu na kasa amsawa. Ganin ba Fanta a ɗakin sai na dawo falo a hanzarce, sai dai na makaro domin Fanta ce tsaye a gaban su momi tana wanke su da ruwan kalamai. Hannunta na ja muka koma ɗaki, na buɗe baki sai kuka ya kubce min. Na kife a jikinta ina rerawa. It's okay Dija, kanta ta yi wa ba kowa ba. No Fanta, uwa take ga Sa'ad. Kada ki sake ambaton kalmar nan a gare ta. To tantabara sarkin aure, sai na sake, tunda bata san darajar kanta ba sai tarin son zuciya. Kuma wallahi sai Abba ya ji, saura ki ce min kada in faɗa. Rasa abin cewa nai, sai na kalli Biba wacce na karanto ɓacin rai akan fuskarta. Kafin in yi magana ta ɗaga min yatsa tare da ɗora akan leɓenta alamun in shiru. Koma bakin gado ne na zauna, raina a dagule. Ina jin fitarsu ban motsa ba. Zuwa can aman sautin murya Abba ya shigo kunnuwana. Sai na fice a guje. Da ha cikin raina bana maraba da ɓacin ran momi akan taɓa ni. Gaban shi na zube ina cewa, Abba, ita ɗin uwata ce, kada a yi mata haka. Isa ne kai ta matsayin dan Allah. Idan har dan ta taɓa nasaba na ne ya janyo yin fushin nan na yafe, magana ta wuce har abada. Kalla ki gani Rashida, kin wulaƙanta ta ita kuma ta zo ta kare martabarki, domin kada na tozarta ki a gaban 'ya'yanki. To wannan ya zame miki ishara, ki gyara zuciyarki zuwa mai kyau. Sannan wallahi kin ji na rantse, ba dan ta isa ba da sai kin fice min daga gida, duk ranar da kika yi hankali kya dawo. Amma ko yanzu duk ranar da labari ya sake zuwar min na kin tozarta ta, na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji sai na hukunta ki, hukunci na ban mamaki. Kin ga wannan yarinyar? Haske ce ga kowa. Domin daga ranar da na soma magana aurenta da Sa'ad, nasara ke samu na. Har izuwa yau ɗin nan da na samu saƙon kayana na miliyoyin kuɗaɗe da ake riƙe da su a bakin teku tsawon watanni 10, an sake su yanzu. Dan Muhsin ma yana can zai taho min da su. Don haka nake sake gargaɗinki akan taɓa ta. Idan kuma kin ce wasa nake yi, to ga fili ga mai doki na. Rashida, kin ga wannan yarinyar? In Allah ya so sai ta zame miki abin alfahari. A ƙarshe ki sanarwa Munaya da Jalila an jima za su yi baƙi, auren su ƙarshen watan nan. Dan tare da na ‘yar uwarsu Murjana zan haɗa. Na gaji da kamun rahotannin an gansu a club da hotel suna tambele cikin maye. Kuma ki gargaɗe su. Idan har suka sake suka wulaƙanta baƙin na rantse shelarsu zan yi a masallaci, na ba da su sadaka ga koma waye. Wannan kam sharri ake musu Alaji. Kawai dan a haɗa ka da su ne aka ce suna shaye-shaye. Amma kowa ya san waye ɗan shaye-shaye. Kowa ya san waye ɗan shaye-shaye a gidan nan. Shikenan. Ki ci gaba da aibata jininki a bainar jama'a Rashida, tunda har kwanan gobe kin kasa yin hankali. Balle har ki fahimce shi.
Ina ga sai kin so mu tara jikoki sannan hankalin da ya kamata zai shigo kanki. Yana gama faɗin hakan ya dafa kaina ya ce, Allah ya miki albarka, lamarin ya zama sirri'ata. Daga kaina ne sama tare da amsa da amin. Ya haye bene yana ci gaba da faɗa. Wanda ta kama ni na miƙe. Da dubi momi ta ce, insha Allahu sai kin reni mara asali da hannunki. Ba dai Dija kike son ganin ɓacin ranta ba? To ɓacin rai na nan a cikin zuri'ar ki momi. Dan ƴaƴan gwal ɗin na dab da kwaso miki abun kunya. Kin ga ƙazafin da kike yi wa Dija sai ya sauka a kanki. Wani irin ashar ta lailayo ta danƙarawa Fanta, wanda da ji ka san a fusace take. Momi kenan uwar tarbiyya, ita kuma take wannan zagi kamar ba ma gujiya. To Allah ya shirya wanda hankali yayi wa zuwan dare. Kan Fanta ta yi na shiga tsakani, a kam ta zabga min mari, wanda sai da na ga taurari. Na durƙushe ina ambaton sunan Allah. Fanta ta kamo ni a gigice, su Biba suka rufe a kaina. Hakan ya sake tunzura momi, ta buɗe murya cikin tsanani ta ce, an kira ta da mara asalin, ko tana da shi ne a nuna min. Kul momi, Abba bai yi nisa ba, kada ki janyo hukuncinsa ya kanki a cikin daren nan, ƙarshen wata mu sha shagalin biki babu ki. Wata zabura ta kuma yi ta yo kan Fanta, su Biba suka tare ta cikin gargaɗi. Baya ta koma ta soma zagin su tana faɗin su fitar mata a gida. Ƙawarta ce ta fito daga ɗakinta, don tunda ta ji sakowar Abba ta ɓuya. Hajiya Rashida ba ki da gaskiya, amma ni ba haka kika sanar min ba. Cewa kika yi sadaka aka bashi ita, bayan ta gama yawon gantala har tana da ɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata da ƙarfi tare da miƙewa, na isa gaban momi na kamo hannayenta na matse gam. Na ce ban taɓa fasikanci ba momi, kuma nasaba ta zanen ƙadara ta ce ya zo min a haka. Amma ƙazafin da kika yi min ba zan yafe miki ba, har sai kin gane gaskiya kin wanke ni a idanun jama'a da kika aibata ni. Na sake ta na dubi su Biba na ce musu mu kwana lafiya, kada ku damu. Zan yi muku bayanin kuma idan mun haɗu online, domin na san kuna cikin duhu, musamman ma Biba da ta san wani yanki na labari na. No aminiyata, a bar maimaita zancen. Su ɗin ba baƙin zafi ba ne, a haka ma na tabbatar sun fahimci komai. In Allah ya so ababen adanki za su bayyana, magulmata su sha kunya. Ta kai ƙarshen magana cikin sauke momi wani mugun kallo, wacce na hango sanyin da jikinta yayi, ne kan haushi take bani matuƙa. A tare muka fito, su Safina na ta bani haƙuri. Sai da na ga ficewar su gate sannan na juya zuwa sashi na. Kai jama'a, ita dai wannan momin gaba ɗaya ta jawa kanta raini a gurin 'ya'ya? Abokan hira, waya wannan zama zai kasance ne? Anya ba ta shawarar Sa'ad ɗin za a bi ba kuwa? Su bar mata gidan su koma can wajen ɗan uwan mahaifiyar tashi? To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.